Kin san aikin jarida domin al'umma muke yin sa.
Wannan ba taka bace. Kyauta ce aka kawo wa Hajiya daga Alhaji Saminu Baba.
A sunana Barista Kamaluddin, ni ne lauyan da zan tsaya maka akan zargin da ake maka. Na yi maka alkawarin zan kwato maka haƙƙinka.
Ba zargi ba ne. Ni na aikata, kuma ina nan akan bakana. Da haka bana buƙatar taimakonka.
Kwantar da hankalinka Sambo, baka san fa mai duniya take ciki ba. Ai a ƙasar nan mai ƙarfi shine mai gaskiya. Duk yadda kake da gaskiya sai ta juye maka. Don haka za mu iya ƙoƙarinmu sai na ga na kwato maka haƙƙinka.
Lauya kake ko alƙali? Ka faɗa abin da ya kaka ko kuma ka tashi ka fita.
Sambo, kana da mata, kana da mahaifiya. Ya kamata ka kalli makomarsu bayan baka nan.
Wazi ka zo kai mun? Ina ka baro rawaninka da gemunka ka je ka bugo baƙaƙen kaya.
Ba wa'azi na zo ma ba. So nake in tsara maka sabuwar rayuwa. Kuma ina so abin da nake so dai da kai, ka cire sunan kowa daga laifin da ka aikata. Ka ɗauki nauyin laifin kai kaɗai. Ni kuma zan yi duk mai yiwuwa don ganin na neman maka sassauci a kotu. Za mu ɗauki nauyin iyalanka, za mu kula da su har lokacin da za ka fito daga gidan maza.
Za ka dawo min da wuri? Za ka dawo min da wuri?
Kai baka wannan
Mutumin da yake uba.
Ki rabu da ni haka, Salma.
Rayya, ki kawo min saƙon da na ce ki kawo min ji. Salma. Salma. Me yake damun ki ne na ga kin sa shayi a gaba kin kasa sha?
Yanzu mama, tsakani da Allah abin da Daddy ya aikata ya dace? Ko ba komai Sahabi guest ina ne. Sannan me kike tunani an gwaza suna faɗa a kai?
Na ce yayi. Sun daɗe ba su faɗa ba, duk abin da za su faɗa su faɗa. Har kika iya ɗauko maƙi kika kawo shi cikin gidan nan, to mu muna da hankalin da za mu magance shi.
Amma mama.
Kakkin ga, kakki so mu ɓata min rai da safen nan. Kakki soma. Kuma ina miki gargaɗi, ba ki ba Sahabi daga yau na gaya miki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ba Allah.
Na'am.
Wai wa kake nema ne?
Mai gidan nake nema.
Ai ni ne mai gidan. Yaya don ban gane ka ba?
Daga kotun shari'ar musulunci nake.
Kotu.
Wannan sammaci ne daga kotu. Dukkan bayanai yana cikin wannan takardar.
Ni sunana Malam Nura, duba da kyau. Duba nawa ne.
Naka ne. Don haka za ka samun hannu a wannan takardar.
Kuma?
Ƙwarai kuwa.
Daidai nan?
Daidai nan.
Na iya rubuta da ajami?
Eh. Yawa bani.
Me?
Biran.
Oh, to.
Na gode. Sai an jima.
An jima. Wannan an jima kuma. Me za ka yi mun kuma? Takardar kotu ka bani. Ka ce sai an jima.
Lukman.
Ina ka shiga tun daren jiya ban ganka a gidan nan ba? Ka maida musu da motan?
Aba anti, ya za a ce a maida motar nan tafi miliyan 6 fa, tana da tsada.
A'a Lukman, ya kamata ka fahimci wane ne mahaifinka. Shi mutum ne mai takatsantsan akan komai.
To amma anti, fi sabilillahi.
A'a Lukman, ka bi umarnin mahaifinka, ka je ka maida musu da motar nan kawai.
Safara'u, Safara'u, yi sauri ki zo ki shirya ki tafi makarantar nan mana.
Na kusa ƙarasawa, Umma.
Assalamu alaikum.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannu malam. Sannu. Sannu. Wallahi Safara'u ce ta fito daga wanka. Ta ajiye shi tana sauri. Sannu malam.
Sannu.
Ice ko dai baka ji ciwo ba.
Oh,
Sannu. Malam. Takardar mece ce wannan?
Wannan takarda. Alhaji Gambo ne ya je kai ni ƙara kotu.
Ƙara kuma?
Sammaci ce wannan. Kotu ake nema na.
Mun shiga uku.
Umma.
Yanzu malam yaya za mu yi?
Umma lafiya?
Ke lafiya kalau. Zo ki wuce makaranta.
Me faru?
Lafiya kalau. Dadi ne ya ce a dawo maka da shi a kuma sanar da kai ya gode.
Akwai matsala ne?
Babu komai, ka san halin shi kawai.
Na fahimci komai. To amma abin da kuka manta a nan shine irinmu wanda Allah ya wa arziki ba ma kyauta a dawo mana da ita. Lukman, this has always been your dream car, right?
Yes.
Keep it.
Really?
Yes. Ɗauki.
Thank you, sir.
Haba, Young Excellency, ai ka fi ƙarfin wannan mu a wurinmu. Ba abin da ba za mu ba, ka fi ƙarfin wannan. Hello? Okay, gana zuwa. Yes, sorry, Young Excellency. Kamar yadda na gaya maka dama na hanyar fita ne. Mu je ko? Yawwa.
Wai ina kajin da na sa yarinyar ta gasa min?
Rayya! Rayya! Kin ga in baki daina sa wannan takalmin ba, wata ran sai sun kakkarya ki.
Mama, to ai idan mutum ya wanka bai sa takalmi mai tsini ba, wankan baya fita.
Okay. To shikenan. Ina kajin da nace ki gasa ki kawo min?
Mama, likita fa ya
Kar ki ƙara ambato likita. Me wannan likita ya ce?
To ai Anti Salma mata ce.
Au, da na ce kake ambaci likita shine kika mai da shi Anti Salma? Ban isa in gaya miki ji ba kenan. Ni in tambaye ki, wannan cogen da kika sa kike ta faman yawo a cikin gida, me fa'idarsa?
Mama, kwaleji fa zan je siyan fam.
To sai ki a da lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Yawwa. Sannun ku.
Kai, wannan rantsatsiyar motar da muka wuce fa ta wannan alhajin da ya wuce ce fa.
Amma ba ku da aikin yi wallahi.
Wallahi ba wani rashin aikin yi. Ai duk wacce ta samu wannan Alhaji da wannan mota ya ta huta.
Masha Allah. Bismillah. Ina jin ka.
Wato abin da sa na zo, yanayin al'amura namu sun bunƙasa, kuma yanzu kamfaninmu yana abubuwa da yawa. Muka ga cewa ya dace mu zo mu same ka. Allah a ƙara mana ayyukan da kuke ba mu na wuta.
Alhaji Mudi kenan. Ka fi kowa sanin yadda muke raba kilowatt na wutan nan a garin nan naku. Duk da yawan da kamfana suke da shi, amma dukkan wutan da ya kamata a ce mun ba al'umma, ai duk mun haɗe ta mun baku. Kuma me kake so yanzu?
Ai na san ba kwaso irin kuɗaɗen maƙudan kuɗaɗen da muke kashewa mu yi asara ba ko?
Alhaji Mudi, ya kamata ka fahimce ni, ka fahimci me nake faɗa maka. Na ce maka wutan da ya kamata a ce mun ba al'umma a faɗin wannan jiha, ai mun haɗe ta mun ba ku kamfani. Kada ka manta cikin awa 24 da muke raba wutar lantarki a faɗin wannan jihan kaf, awa 22 ku kuke cin moriyanta, ita muke baku. Awa 2 kacal muke ba talakawan nan. To yanzu ita kake so mu haɗe ta ɗungun mu baku, to su kuma su ce mana mene?
Ba haka nake nufi ba MD. Ka sa akwai kamfanonin da sun durƙushe irin nasu Alhaji Yahuza mai kamfanin robobi. Kaga irin wannan sai mu sanya za a yi, ai ne da kai ne.
Wannan kuma kai san da haka, mu ba mu san da haka ba. Hasalan ma shi baya lattin biyan mu kuɗin wutar lantarki, kuma ba sai mun je ba, da kanshi yake kawo kuɗinsa wannan ofis ɗin. Saboda haka wannan kai ka san da wannan magana.
Mai girma MD, abin da nake so ka gane, irin kuɗaɗen da kuke samu ta wannan ɓangaren, mu a shirye muke mu ninka muku, ai mun dama ɗaya.
Au, to haka ke nufi kenan? To ai ba komi. Za mu san yadda aka yi in Allah yadda.
Ai ba ɓata lokaci, ba ni akan nan ba ne ma transfer.
Akawun ɗina kuma? In baka akawun ɗina? To kai mai da shi. Ba dai kana nufin za ka turo min kuɗin ta banki ba.
Ya fi sauƙi.
A wannan gwamnatin na gurgun magin shine kake so in baka banki, in baka akawun ɗina mai transaction ta akawun a banki? No, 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 no. Please, ina ga baka shirya yin wannan business ɗin ba. So please, Mu bar maganan nan haka.
MD.
Ya isa, a'a, ba na son jin wani abu.
MD, dakata. Na fahimce ka. Yanzu faɗi duk yanda kake so mu a shirye miki magana tafi shikenan.
Now ya talking. Yanzu na ji kai magana.
Yawwa. Ina muku bayani. Wannan bawan Allah, Alhaji Saminu Baba, ya biya wa kowace kuɗin jarabawa. Don haka, da ku za a yi jarabawan SSCE yanzu.
Insha Allah. Mun gode. Mun gode.
Saboda haka, kowace ku je ku dage ku yi karatu. Saboda kar ku samu matsala a jarabawanku. Ku tashi ku tafi. Yawwa to, ya yi kyau. Ku tashi ku tafi.
Yar uwa, wai yanzu mu ma haka za mu dinga bin layi kamar yadda wa'innan suke bin layi?
A'a. To ai haka shine tsarin makarantar.
Gaskiya wannan ba tsari ba ne, wani irin tsari ne wannan? Ya za a ce kowane kare da doki har mu ma za mu dinga bin wannan layin?
To, ban gane ba.
Oh, baki gane ni ba ko? Ni yar gidan tsohon gwamna ne, Bawa Mai Kada.
Oh. To, ai ni ban sani ba ai.
Kuma kin san menene? Ni fa da ma na san haka ne ko, mama na kawai zan ma magana. Sai dai kawai ta sa a kawo min takardan har gida. Kuma kin san menene? Ko takardan secondary school ma fa ko ba ni na zana ba, kawo min takardan akai har gida. Kuma kin san me? Credit din ma ni na faɗa da kaina aka ga rubuta min abin da nake so.
To.
Ya na ga kina taɓa fuska, ko baki yadda ba ne?
Ah, na yadda mana. Wallahi na yadda.
Kai kuma wa kake wa dariya? Kai ba a yi maka dariya ba sai kai ne kake ma wani dariya? Tun da na zo gurin nan ka ishe ni da wari.
To, in ba naki ba, ke kina yar gidan gwamna, me ruwanki da wannan? Ki fita harkan shi mana.
Kwan fa haka ne.
To,
Dama ba na son shiga cikin 'ya'yan talakawa.
To ko ke fa.
Salamu alaikum. Umma.
Safara'u, an dawo?
Umma, ina ta magana biki ji ba ko jikin ne? Ina anti?
Ina ta tunanin duniya ne. Maza yi sauri ki je ki tuɓe kayanki. Ki so ki daka mana kuli-kuli sai mai kwaɗon gari mu ci, har yanzu bata dawo ba.
Umma, an saka sunana a cikin wayanda aka biya wa SSCE.
Garin yaya?
Wallahi Umma, wani Alhaji Saminu Baba ne ya biya duk wacce bata ci ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Safara'u, ina ji a raina Allah zai cika miki burinki na zama likitan nan.
Mama, bari in shiga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Allah mun gode maka.
Ya Excellency. Ya kake ta tsaya ba ka samu zama ba ko kuma ka sha ruwa ma?
Yallaɓai, wallahi duk abubuwan nan ne da suke faruwa sun hana ni nutsuwa da kwanciyar hankali wallahi.
Kwantar da hankalinka. Barista yana zuwa. Ina tabbatar ma wannan yaron dole ya anshi tayinmu. Domin yanzu ai yana prison, jikinsa ya laushi. Ai ba gidan uwatar ba ne. Bismillah.
Bismillah.
Ok, a ce barista ɗin ya shigo. Barista ɗin ne ya shigo.
Malam. Malam, amma malam, haba malam, haba malam. Amma tsakani da Allah a ce dan matsala ta samu mutum ba zai kai komai cikin cikinsa ba. Tun fa abincin safe rabanka da cin abinci. Gagarin rana nan na aje maka baka ci ba. Ga tuwon dare.
Don Allah ya isa, ya ishe ki don Allah. Laba. Haba Butulu. Me ke samun ki ne? Butulu, ina tunanin cewa ke baki san kotu ba. Duk yadda kika kai ga kotu wallahi ta fiki a hanzari. Kar ki manta gidan nan rabi guda ba fa nawa ba ne. Wannan rabi ne nawa. Kuma aka ce za an kai mutum kotu dole hankalinsa ya tashi. Eh? Da san yadda zai kasance mu?
Malam, na san akwai tashin hankali, amma wannan tashin hankalin shi zai haifar da gagarumin matsala malam.
To ai wannan abin da kike son ki hana shi ne zai iya haifar da irin wannan. Kin ga ina zuwa.
A'a, malam ina za ka je ƙarfe? Dare yayi ba.
Batulu, na san dare ya fara yi, amma ki bari zan je wurin abokina Malam Maniru mu tattauna muga inda za mu huɗu wannan lamarin. Shi ya fi sauƙi.
Haba malam.
Ke ne zan je wurin su magana tukun. To gajen da aka yi.
Ba ga irin ta ba. Wallahi akwai wani hidden agenda binne a ƙasa. In ba haka ba ya waɗannan abubuwan za su dinga faruwa? Yanzu Yakubu kafi gwamna wata 3 kenan yana tsare, kuma ba a samu wani evidence a tuhumarsa da ake yi ba. Amma an yi amfani da ƙarfin mulki an riƙe min shi. Wallahi ba ta sau ba.
Haba mai kada. Abin ke so da kai, ka kwantar da hankalinka. Wannan yaron wallahi bai isa ya tayar mana da hankali ba. Shi ɗin ne. Yakubu kuma dole ne a fito da shi. Muna magana da Chief Joji na ƙasa. Su kwantar da hankalinka kawai.
I'm sorry, I'm very, very sorry.
Mai girma MD.
Wallahi dan wani uzuri ne na riƙe ni kaɗan, shi za ga na yi delay ban zo da wuri ba.
Babu damuwa MD.
To alhamdulillah.
An zo lafiya ko?
A lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Yawa.
Ko da ma saƙonka ne ka san ya kamata a cika ko?
Eh kware kuwa. A mu shiga mota. Ai komai na son sirri. Na. Ai al'aura ce. Kai, MD kuna jin daɗin ku. Kaga cikin mota kamar wani jirgin sama?
A'a. Kai dai MD kullum aka haɗu baka rabo da faɗin abun faɗi. Wani jirgin sama kuma abun talakawa ana maneji.
To Allah shi kyauta.
Haske maganin duhu. An ce kyan alƙawari?
Cikawa. To. Masha Allah. Haka suke. To ai kaga dama na riga ne muka bayani duk abin da ya kamata a yi an yi, kuma kaga alama. To daga yanzu ne ba ku ba duhu.
Da mu da duhu haihata haihata.
Insha Allah, insha Allah. Na gode.
MD.
Na gode.
MD.
Na gode sai ka ce ni ne da godiya ai.
To Allah iya mana.
To na gode.
Godiya muke mu. Madalla.
Hey, my guy. Chairman, how far?
Abba John.
Oh boy. Kana da wannan right din? Ga yanzu ka fito a dan governor ina gaya ma. Yanzu ne ka tashi a big boy. Hey, ga no be small thing. Ke sai an gaya miki tashi mai excellency. Tashi.
No. Sit down, ba zama zan yi ba.
Ya na ga damuwa a fuskanka. What's the problem?
Abba John. Ba zama zan yi ba, mu je da Allah.
Me yake faruwa?
Zo mu je.
Ka zo kan ce mu zo mu je ban ga damuwa a fuskanka. What's the problem?
Abba mu je mana. Ba zan zauna ba.
Okay. Kun gane ba? Ku ku je. Let's meet as usual kawai. Mu haɗe kawai.
Chama!
Kai.
Your Excellency.
Look, Fulani, wallahi akwai matsala fa. Idan abubuwa suka ci gaba da tafiya yadda suke tafiya, gaskiya akwai matsala.
Haba babban mutum. Haba ɗan baiwa. Haba angon Rabi. Gwamnan da ya ci zaɓe ba tare da maguɗi ba. Me zai tashi hankalinka? Me jiya ta yi barantana yau?
Wallahi ƙaramin abu ne, ƙaramin abu da na raina shine yanzu yake nema ya zama babba. Abin da ka raina ɗan ƙanƙanin abu, ƙaramin abu.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Yanzu dai bari in samu maka abu mai sanyi ka ɗan fara sha.
Abba John, wallahi me da motar nan zan yi. Ka fi kowa sanin halin mahaifina.
Stop, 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 stop.
Me?
Na ji kana shirin karanta mana hauka ne. An ba da mota kana cewa wai za ka je ka mayar, za ka yi me, za ka yi me.
Abba, you are very stupid. Inda da rana ne Allah kaɗai ya san ɓarnar da za mu yi a nan. Ya za ka zo ka tsayar da ni a nan?
Ban na ya wuce abin da kake shirin yi mana an ba da mota kana cewa wai you are going to return it and stuff. Guy, ba zai yiwu fa. See, let me tell you something. Wannan motar ta riga ta zo kuma babu inda za ta je.
Wallahi sai na mayar, ka fi kowa sanin halin mahaifina. Akan motar nan babu abun da ba zai yi ba.
Calm down, guy, calm down. Ka bar min wannan part ina ne.
Na ba. Kawai idan ban same shi ba ko mai gadin da zan samu kiɗin zan bashi ne, babu ruwana.
Akwai wani guy da na sani wanda za mu kai ma motar nan. Shi zai san yadda zai mana da ita. Ka gane, just calm down, relax.
Kai Abba.
Don't worry, na san me zan yi a kai. Don't worry.
Malam Nura, na sami ka kana gyara. Me yasa mai injin din ne?
Haba baban Yabo. Kwana nawa nake gaya maka ce injin ɗin nan ya tsaya, ya lalace, shi nake dan samu nake dan.
To ka kira mai gyara mana.
Kira mai gyara kyauta zai mu? A ba kyauta zai mu ba. In na kira mai gyara sai dai na biya shi. Kuma kar ka manta wannan injin ya ba wuta. Balle a yi aiki. Kyauta zai mu? Haba. Yanzu kai kaga mun shirya bagan tafiya, kaga sai kai kaɗai yanzu ka zo nan gurin. Kaga ba su zo ba. Kaga irin ta ko? Kaga irin ta abin da nake gudu ko? Mu ce za mu je unguwa a zo a bincike a rasa ganin wasu.
Salamu alaikum.
Haba sada.
Babu Nura, ka yi haƙuri, na tsaya niƙa wani alkama ne buhu biyu. Ka yi haƙuri.
Komin niƙan da kake yi, wannan abin da mu je yana da muhimmanci. Ni na ke kuma da ba halinki ba.
Malam Nura, ka san ni ba na haka. Akwai abun da ya faru ne, na je waje mai adashi na ko zan samu ƙaramin kuɗi kuma bai same ta ba. Raina ya ɓace da yawa, ka yi hankuri. To nan da mun taru yanzu, mu je ko mu jira waɗansu su zo?
Mu tsaya kuma muna jiran wasu? Sade mai sagege duwa shi ke da mafarin da ba za mu je ba kenan.
To
yadda muke nan mu je, mu je.
To mu tafi mana. Baba.
Yawa mu tafi.
Kai, ni gaskiya na ma kasa gane komai a cikin wannan abun wallahi. Gaskiya turanci masifa ne.
A'a. Rayya, ke yanzu taɓin hankalin naki har ya kai da kin fara yi wa kanki magana?
La, mama kin ga.
Kin ga, ina milkshake ɗin da na ce ki haɗa min?
Na gama, amma kin san menene? Ramma bata gama nata ba. Tun ɗazu har yanzu bata gama ba. Gaskiya mama ya kamata ki kori 'yan aikin nan. Sun rena mutane.
Rayya, mutane haƙuri ake da su. Kowa da irin halinsa. Idan ka ce za ka yi rigima da kowa, ai sai a samu matsala. Ni ban tambaye ki ba. Wani course kike so ki karanta a makarantar naki?
Turanci nake so na karanta.
Eh? Tume?
Turanci.
Da wani kan? Hausan ma ya aka ƙare sai an taya ki kike yin sa.
Gaskiya mama ni turanci nake so na ciki.
Na fi so in ga ina turanci yanda Yakubu na yake yi, sai dai ki ji ina kalla kalla kalla.
Ki da Allah ba na son shashanci. Je ki haɗo min abin da na ce ki kawo min, ki kawo min.
Masu sauraron mu, a yau mun kawo muku bakoncin shugaban masu niƙa na 'yar kasuwa wanda ke tare da tawagar su domin kai kukansu ga gwamnati akan matsalar wutar lantarki da suke fama da shi, wanda kowa ya sani sana'ar niƙa ba ta yiwuwa sai da wutar lantarki. Malam Nura, shugaban masu niƙa, wato ka ce mana kun zo ne domin kai kukanku ga gwamnati akan matsalar rashin wuta da kuke fama da ita. So kuma a wasu majiyoyin mun ji cewar gwamnati tana iya bakin kokarinta ganin an samar da wutar.
Ba wani ƙoƙari take yi. Hasali ma dai yan minti 20 ko 30 take kallaro wutan wannan kada sai ta kwana 3 cir, ko sau ɗaya ba mu ga wuta ya samu ba. Saboda haka kuma wannan rashin wuta ya kawo durƙushewar duk abubuwan da muke, saboda ba ma wani sana'a da za mu yi shi ba da wuta ba.
Kore ne, gaskiya magana ne fada. Muna biya, su ji tsoron Allah, akwai iyali a gida, akwai yara. A wata kula, a ba an ba mu wuta.
To amma Malam Nura, sai aka ce kamar su mutanen naku ne ba sa biyan kuɗin wutar lantarkin.
Ba gaskiya ba ne. Kuɗin wuta su ne masu kafi zuwa karɓan kuɗin wuta, masu zuwa karɓan wuta. Kuɗin wuta yadda suke kalatan bin kuɗin wuta, Allah kaɗai ya sani. Hasali ma dai jiya nan sai da na samu 2,000 na ba wasu mutane biyu, sai da na ranto 2,000 na ba su. Ah, to ca suka yi mana barazanan cewa sai sun yanke wutan unguwa gaba ɗaya.
Gaskiya ne. In ka zo shagona akwai biloli da yawa, kamar na sai da littafi a shagona ya yi yawa, muna biya, su taimaka mana mana. Ah, amma ko ya za mu biya kuɗin makaranta yara.
To madalla.
To masu sauraro, kuna tare da 'Yanci Radio mita 82.8. Kun saurari Sahabi Madugu a cikin shirin shi na Duka a Murɗe. A yanzu za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokacin, ku saurari wannan faifan da yake bisa inji.
Ai wato Malam Nura, ai kamar yadda na faɗa maka ne, kar ku samu damuwa kwata-kwata. Ai wannan hirar da muka yi da ku, in Allah yadda zan kai ta cikin program ina za a saka ta.
To kaga wannan muka samu haka, alhamdulillah, mun gode.
A insha Allah.
Kar fa ka manta cewa ku ne fa za mu gaya wa a kai kunnen gwamnati.
Kwarai kuwa.
Mu ba yadda za mu yi sai ta haka.
Wallahi ai aikin mu ne, kaka samu damuwa.
Allah saka da
Eh, kaka damu ba komai. Yawwa.
Anti Salma.
To, Rayya, lafiya da safiyan nan zaki damu mutane ko?
Anti Salma, ki yi haƙuri. Na Allah taimako na zaki. Ki taya ni cikin wannan, na kasa gane me aka rubuta a jiki. Ido na sai wani iri yake yi.
Fom kuma?
Eh mana Anti Salma, ani ma na kusa fara zuwa jami'a. In dinga yanga, in dinga tafiya da jaka ina haka, ina yanga.
A'a. Wato har yanzu mama bata haƙura ba sai ta samu miki results ɗin secondary school. Har aka samu miki admission da shi.
Eh mana Anti Salma, ai dama haka ake yi. Ni maki 9 ma na so. Mama ne ta ce a je a canza a bani maki 7, wata ya min yawa.
Hai. Oh my God.
Na shiga uku. Anti Salma, dan Allah ki yi haƙuri kar ki gaya mata. Mama ta ce in daina faɗa wa mutane, in na faɗa za a kore ni a makarantar. Dan Allah.
Na ji, yanzu ki fita man daga ɗaki, ba zan cika shirme ba.
Eh na yadda, zan je Al'amin ko Sha'aban su cike mu.
Ya dala su Faruk sun dawo?
A mun yi waya da su, suna gurin gyaran mota.
To me faru da motar nasu?
Wallahi da muka yi waya dai taya ce ta fashe musu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sai labai, barka zuwa.
Yawa, sannun ku da aiki. Yawa.
You are welcome, sir.
Thank you.
Barka da zuwa sir.
Yawa.
Na gaji.
Suleiman.
Sir.
Kamfanin takalma na African Shoe suna da buƙatar ƙarin megawatt na wutar lantarki.
Kuma sanin ku ne a nan kowa ya san cewa su ne mutane na farko da suke biyan kuɗin wutansu ba tare da ma sai an biya su ba. Da zaran wata ya ƙare za su kawo kuɗin wutansu. To saboda haka a preparing a ƙara musu megawatts na wuta, kaji ko?
Oga, ka san dai yanayin yadda rabon wutan nan namu yake, kuma kai ka ba da umarnin cewa a saki wuta ga al'ummar gari.
Gaskiya ne, haka ne, amma dai ko ta waye a janye a ba su. Ni ba zan yarda mai losing ɗin kuɗin da muke samu daga gare su ba. Kuɗin da muke samu daga gare su yake ba da dama muke iya biyan kowa albashi a ma'aikatan nan. So don haka a je a yi preparing ɗin canje-canje a kawo ma. To in ban da ma tsaban son zuciya irin talaka, me zai tafi lantarki? Tsaban son zuciya je kawai da miyata, me zai tafi lantarki? Shi ba kayan more rayuwa ba, shi ba komai ba, kawai dan dai a kyalla ya gaskanta kawai. Kai da Allah ku je ku yi abin.
To amma yallaɓai.
Kai dakata Suleiman. Anyway, a je a yi abin da na ce, a tsara a kawo ma in ga canje-canjen da kuka yi. A same ni a ofis.
Wato gaskiya ana yi mun hawan ƙawara akan harkar aiki.
Hello? Ina jin karanka yaɗe. Oh my God, oh my God. Na shafa ne ai wallahi. Na shafa ne. Amma ganin ƙarasowa, ganin ƙarasowa, ina zuwa sa.
Abba,
Chama.
magana ce guda ɗaya zan ma, daga ita ba zan kuma wata ba.
Haka ne.
Kai ka san ni da kai mun jima muna wani harkan, ba yau muka fara sa.
Wannan gaskiya ne.
So don haka ba tare da wani dogon surutu ba. Wannan mota na saye ta naira miliyan 4.
Miliyan nawa?
Miliyan 4.
Ka gane ba? Ka kawo kuɗin kawai. Transfer za ka yi ko cash?
Ah, cash zan baku. Ba wani Cash zan biya.
No problem, ka kawo kuɗin kawai. Matsala kawai.
Ina makullin motan?
A shi makullin ma.
Abba, ya motan da za ta kai miliyan 6 ka ce an sai da ita 4 miliyan?
Oh, ni matsala na da kai kenan. Kaga idan kana ganin akwai takura ko zan kira shi ya dawo da motan, sai ka tafi da ita ka je can ka je ka kwaɗanta ta ka ci.
A no, ba shi ba sai ya dawo da shi ba.
Kai ka san wannan motan ba kowa ne zai sayi mota a hannun gayu kamar mu ba.
Mata yi sauƙi ne.
Ba particulars ba komai, tayoyinta sai an canza, ta bambanta yayi scratching. A cikin motan ma ba za a rasa minor issues ba, ana so a yi clicking abu kana wani darling.
Kawai ba shi ya kawo kuɗin kawai.
Now you are talking. My guy, yau akwai casu, a ta fashe shisha different flavor. Yawa.
Akwai harka.
Kamar yadda kuka sani, gwamnati na ƙoƙarin karɓar dukkan lasisin lantarki. Sannan akwai wasu maganganu da suke fitowa wanda yake nuna kuɗaɗe suna zirarewa ta hanyar da ba a sani ba. Saboda haka gwamnati za ta yi bincike a ɓangarorin kamfanin wuta. Saboda haka ne ma ya sa muka kira MD mai gaba ɗaya da ku manajoji na ɓangarori domin ku san abin. Za mu fara bincike a kan lamarin.
To amma ranka ya daɗe, bai kamata a ce gwamnati mana haka ba. Bai kamata a ce gwamna dan ya ji maganganu daga mutane kalilan 'yan tsiraru ya ce zai ɗauki irin wannan matakin ba. Kuma su wane ne? Sai duba irin mutanen da ya ji. Maƙiyan gwamnatin ne kawai. Ba ƙoƙarin da mu yi ba. Mun yi iya ƙoƙarin mu ganin wutan nan ta inganta fiye da baya. Wanda a halin da ake ciki yanzu ana samun wutan nan ta tsawon awa 12 zuwa awa 12 da rabi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, haka yake. Gaskiya ne, akwai tsare-tsare da muke yi domin inganta wannan wuta fiye da baya.
Kamar da na faɗa muku, wannan umarni ne daga sama. Kuma lasisin da gwamnati ta ba ma 'yan kasuwa yana gab da ƙarewa. Ya kamata ku fahimci wannan.
Ranka ya daɗe. Let me tell you something if you don't know. Kaga wannan gwamnatin da mu aka tsaya kyam wajen kawo ta da kuma tabbatuwan ɗorewanta.
Gaskiya ne.
Ka gan mu nan Da hannunmu dumu-dumu wajen ganin cewa ta cika alkawarin da aka ɗauka ma al'umma don cimma ƙudurorinta. Kuma da hannunmu dumu-dumu wajen muga cewa ta tsayu don biya mutane al'umma maradunta. Bai kamata a ce mu ne mutanen farko da wannan gwamnati za ta juya ma baya ba.
Haka ne.
In dai ta yi mana haka, to ta yi butulci.
Ƙwarai.
Ba a gode irin gudunmuwan da muka ba da ba, to an mana butulci.
Gaskiya ne.
Kuma ba a gode hidiman da muka yi ma gwamnatin ba kenan.
Shaban.
Ya.
Da Allah ka taimake ni da wannan.
Me kawo miki nan wajen kuma?
Da Allah ka taimaka min da wannan, daga Anti Salma har mama sun ƙi su cike mun.
Fam ɗin menene?
Makaranta nake so in shiga.
Wow. Lalle yake ce kin kusa zama babbar yarinya. Higher institution? Kai kuma mata la.
Kuma ka ma san menene? English da Turanci nake so in karanta.
To ai sai dai ki zaɓi ɗaya.
Turanci zan zaɓa. Saboda ka san menene? Shine idan ana yi ban iya ba, haushi nake ji, sai ma idan Anti Salma tana waya da ƙawayenta ko in sun zo. Idan suna yi bana jin abin da suke faɗa.
Kin ga, I'm a little busy. So za ki faɗa min details ɗin naki in cike miki ne ko kuma yaya?
To ai ka ji, ni ban ji ma me ka ce ba.
Wanne suna zan saka miki?
Ka sa Rayya Gwamna Bawa Mai Kada.
Wannan sunan kika using a secondary school ne?
Ba haka ba ne. Mama ce ta sa aka sa sunan babana Rayya na Mudi. Kuma ka san menene? Ni fa ba ma fa gama makarantar ba. Mama ta sa aka siya min jarabawa.
Kin san fa in dai aka je aka saka sunan wanda ba daidai ba wancan za a samu matsala.
Na shiga uku. Kuma fa na gaya ma wata.
Kuma saura ki je wani wajen ki ce musu sai miki form ɗin da aka yi, don wallahi ku ki za su yi. Yanzu dai kina da passport ɗin da za a yi attaching?
Shi ma cikin Turancin yake?
Akwai hoton da za a sa miki akan form ɗin?
Oh, to. To ai dai ban da shi.
Lalle ki ce za ki je ki ɗauki hoto kenan.
Allah shi taimake ka. Wato matakin da ya ɗauka na amshe mana lasisin nan da kuma niyyar da yake da shi na binciken gwamnatin baya, ranka ya ba wani abu ne kawai illa iya kai tozarta mu. Tozarta mu kawai yake so yi da kuma zubar mana da kima da mutunci a idon al'umman wannan ƙasa tamu. Kawai. Wannan kawai shine niyyarsa.
Wai me yake nufi ne?
Oho, oho.
Har yanzu fa bai cika kwana 150 akan mulkin nan ba.
Gaskiya ne.
Ya ma san irin ƙalubalen da ke fuskantar shi kuwa?
Na ku sani ba. Akwai sakarkarin da suke zuga shi. To amma idan ya ce zai yaƙi da mu, to za mu ɗau mataki a ƙwaƙƙwara a kansa. MD, kwantar da hankalinka.
Allah shi taimake ka ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe.
Dole mu samu hanyar da za mu san matakin da za mu yi don mu kare mutuncinmu.
Haka yake.
Wannan haka yake. Shekara nawa ne? Shekara 15 fa ina al'amuran lantarki. Sannan haka kawai ya zo ya ce zai ɗau wani mataki a kana. Shi ɗin me? To wallahi ya yi kaɗan. Kuma wallahi zan ɗau mataki zazzafa a kansa wallahi. Shi ɗin me? Yaushe aka yi shi? Mu ne fa alfawa.
Kun tabbatar daidai wurin ne? A'a, kun tabbata daidai wurin ne? To shikenan, ba wani abu.
Aban Khalifa, Aban Khalifa.
Yes, yeah.
Ka san zan fita unguwa yanzu. Kuma motar wurin Rabi direba ta samu matsala. Shine na ce, ko za ka sauke ni?
Ba ki da hankali ne? Kin san inda zan je? Kawai ki ce wani na ɗauke ki na sauke ki anguwa?
Ko ina za ka sauke ni a gida mana, ai ba matsala ba ne. Tunda
Zuwa anguwan naki ya zama dole ne? Ki fasa mana.
bikin 'yar uwata, dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Bikin 'yar uwata za ka ce in hakura, dan Allah ka taimaka ka sauke ni a gida dan Allah baban Khalifa.
Kar ki ɓata min rai. Yau sharban da na tafi da ku anguwa. Ba zan fita da ke ɗin ba. Kin san matsala naki, kina da iya yi ba kamar 'yar uwarki ba.
To shi kenan, tunda ka ce ba za ka kai ni ba, zan je in hau a Daidaita Sahu in tafi gidan namu, tun da dai ba za ka sauke ni a gida ba.
A daidaita me?
Sau.
Kina matata ki je ki hau a daidaita sahu? Idan kika kuskura wallahi kika hau a daidaita sahu domin ki tona mu asiri, daga nan sai dai ki daidaita zuwa gidanku. Ki jira a gyara mota ki tafi idan zuwa unguwan ya zama dole. Nonsense.
Assalamu alaikum. A'a, Malam. A'a. Kada nake jiran ka kuma zuwa kai ka kwanta? Ai ya kamata ka tashi ka tafi. Mu san me za mu yi.
Ke. Gaba ɗaya na dawo gidan ne gaba ɗaya, kin ji?
Ka dawo ga baki ɗaya. Da za ka tafi ba kamar mana komai ba. Kuma haka yanzu ba mu ɗora komai ba.
To wai ke, wai me ke samu ki ne? Me baki sani ba ne? Ban ba da komai ba, baki ɗora komai ba. Kar ki manta da cewa injina na guda biyu ne, da na markaɗe guda ɗaya. Da ɗayan wanda ya lalace, ya zan yi? Ɗayan ba wuta ko balance zan kunna shi. Sai ta yawo a ina garari, ina wahala, shi kike so dun ƙare a wahala, ba samu kwabo ba.
To shikenan malam, kai ba namiji ba ne? Ce aka yi mace ta fita ta nema, ba namiji aka ce je nema ba ya kawo matar ta ci? To mu yanzu ya za mu, me za mu ci kenan?
A ci haƙuri. Haƙuri dama sai da shi ake, ko me kika gani sai da shi. In babu haƙuri babu aure. Abin da zai kawo.
Ba bakan magana ba ce, Allah baka haƙuri.
Ba zan lalace miki mai ne kan maroƙi in ta yawo gidan masu abu. Ba zan yi ba.
Wash.
Kuma dai ba zan huta, zauna na huta, ban ga wanda ya isa ya matsa min ba.
Anti?
Na'am.
Halin da baba yake ciki yana damuna wallahi.
Safara'u, wannan al'amari ne ma yake shallake tunaninmu gaba ɗaya. Kin san ma tunanin da nake yi? Idan na ga kin ɗauko wannan ƙaton littafin kin sa shi a gaba, sai in ga sam ba saurara wani abu ke a ciki ba. Sai in ga kawai zura masa idanuwa kika yi, ba abin da kike ganewa.
A'a wallahi anti, ina karatu sosai.
Allah ya isa.
Amin.
Wannan matsala sai dai bi ta addu'a Allah ya warware.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Wai ana sallama da mai gida.
Ce na ina zuwa.
Ka ce yana zuwa.
Wa yake zuwa?
Kai mana.
Ke, wai baki samu ki ya zaki ce ina zuwa?
Wallahi tallahi na ce masa kanana. Kana ji ina ka je ka ce a ce ina zuwa.
Hai!
Yo malam, kai ku kwanciya za ta yi maka?
Hai! Batulu, batulu, batulu. Kai!
To dama an san namiji da kwanciya? Ka tashi ka je mu samu abin da za mu kai bakin mu.
Ai ta mace an santa da mita. Ki zo ki sa ni a gaba. Ta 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 za a yi wannan, za a yi me za a kawo a sa a bakin mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kai ne ke sallama da ni?
Eh, ni ne.
Ikon Allah. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sai dai ban waye da kai ba.
Ok. Sunana Saminu Baba.
Saminu Baba?
Eh.
Saminu Baba ina ji.
Ƙwarai.
Kullum ina ji shi a rediyo. Saminu Baba, shugaban 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa. Ƙwarai.
Ikon Allah, zan da zuwa, zan da zuwa.
Yawwa. Sannu.
Ya aka taho, ya gida, ya aka je jama'an naka?
Lafiya ƙalau. Lafiya. Lafiya.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Wato ba wani magana ta kawo ni ba.
To,
Maganar auren 'yarka ne Safara'u.
Safara'u.
Ƙwarai kuwa.
Wai, wai, wai. To ai maganar Safara'u da an bincika da ba a zo ba.
Eh.
Domin shi yaron ya gama karatu ne shi?
Zuwan kaina ne. Ni ne nake so na aure ta.
Kai?
Ƙwarai kuwa.
Iko Allah, Alhaji ko? Alhaji manya. To madalla. Eh to sai dai kuma wani abu guda Alhaji.
Ina jin ba a san yariya ba domin ƙaramin shekaru ne da ita.
Na sani.
Hatta sakandare fa bata gama ba.
Na sani. Wata baba, shi aure da kake gani muhimmin al'amari ne mai daraja.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka na tako takanas na ce na zo da kaina.
To.
To amma duk da haka zan baka dama kai shawara.
A'a. Eh to ai wani shawara duk a bashi domin ita kanta shekaran
Eh, a'a, riƙe wannan baba. Riƙe wannan.
Alhaji?
Eh, a riƙe.
A kai kai kai.
A'a, ba a mai da hannun kyauta baya.
A a.
Wani al'ada ce ta shaiɗan, riƙe baba.
Subhanallah.
Eh,
To madalla.
yawwa.
Eh, ba komai, za a duba.
Zan saurare ka.
In za a duba.
Madalla.
Insha Allahu.
Yawwa.
Madalla.
Sai na ji ka.
Insha Allahu.
Amma wannan hoton birthday kike yi ko?
Da Allah malam dakata. Wani irin hoton birthday? Na ce maka university nake so in shiga, idan zaka ɗauka ka ɗauka, idan ba za ka ɗauka ba ka bar shi.
Hoton university kuma? Ai passport ake yi.
Ina ruwanka, abin da nake son na ɗauka kenan. Ba kuɗi na biya ka ba?
To, shikenan, bara na ɗauke. Change face.
Kai min magana mana malam. To tun da ka dawo ka kasa zama. Ka dawo baka ce min komai ba. Lafiya?
Saurara mun mana. Kai. Dan saurara mun. Dan ƙara ɗan jira.
Allah mai iko. Ta. Allah sa lafiya.
Masu sauraron mu, a yau mun kawo muku bakoncin shugaban masu niƙa na 'yar kasuwa wanda ke tare da tawagar su domin kai kukansu ga gwamnati akan matsalar wutar lantarki da suke fama da shi, wanda kowa ya sani sana'ar niƙa ba ta yiwuwa sai da wutar lantarki. Malam Nura, shugaban masu niƙa, wato ka ce mana kun zo ne domin kai kukanku ga gwamnati akan matsalar rashin wuta da kuke fama da ita. So, kuma a wasu majiyoyin mun ji cewar gwamnati tana iya bakin kokarinta don ganin an samar da wutar.
Ba wani ƙoƙari take yi. Hasali ma dai yan minti 20 ko 30 take kallaro wutan wannan kada sai ta kwana 3 cir ko so ɗaya ba muka wuta ya samu ba. Saboda haka kuma wannan rashin wuta ya kawo durƙushewar duk abubuwan da muke, saboda ba ma wata sana'a da za mu yi shi ba da wuta ba.
Kore ne, gaskiya magana ne fada. Muna biya, su ji tsoron Allah, akwai iyali a gida, akwai yara. A wata kula, a ba mu wuta.
Wallahi Malam Maniru, da shi nake kwana, da shi nake tashi, dole hankali na tashi Malam Maniru.
Ni fa a gani na wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Ka ran nan ka zo min da takarda ta sammaci da kotu. To ni abin da nake gani wannan rayuwar da a baya a ce mutumin da ya fi ƙarfin abin da zai ci yau kuma a ce abin da zai ci yana neman ya gagare shi, a ce gidan da kake ciki yana neman ya salwanta.
Wallahi, wallahi.
Don haka ina ganin auren yarinyar nan shi yafi. A baya kana ta addu'a Allah ya kawo ma yarinyar nan mijin aure kuma nagari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu Allah ya kawo mata, me ake jira? Ko mutumin nan yana da fuska.
Malam Maniru, duk wannan bayan da kake yi na ji daɗi kuma na gode maka. Kuma akan wannan shawaran akan shi zan tashi.
Eh, wasu ma?
Balle musu da kanshi.
Bani tana musu da kansa?
To, wannan shawarar da ka bani, wallahi na gode na kuma ji daɗi. Salamu alaikum.
Batulu. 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 Baccin ya yi zurfi haka?
Sallallahu alaihi wasallam. Malam.
Batulu.
Daman ba kai bacci ba.
Ban yi ba na ce da ki. Akwai wata magana da nake so na shaida maki ne yanzu.
Malam, dan Allah ka bari sai da safe.
Batulu, yanzu ya kamata in shaida maki maganan nan. Ba na so ɗaya zama sai gobe. Na yi shawara, na yanke shawara ni kaɗai na duba abin da ya dace kawai. Wannan yarinya Safara'u ba da ita, aurar da ita kawai shi ya fi sauƙi.
Eh?
Ƙwarai kuwa Allah ya yarda. Kwanta ki bacci sai da safe.